بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna na a cikin tafsiri na Suratul Mu'minuna. Mun iso inda Allah maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
To Allah ya kira gaba ɗai, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga tsalkakan abubuwa, ai ma'ana abin da a halal, shi aka nuhi da ɗayyibat. Wa amalu salihan, ku yi aikin ƙwarai na farilla ko na nafila. Wannan kira ne kowane zamani Allah maɗaukin sarki ya aika kowane manzo, yana umurtarsa da cin halat da kuma yin aiki wanda yake na ƙwarai. To kuma karantarwa ga manzanni karantarwa ce ga al'ummominsu. Saboda haka kamar ana kira ne ga kowace al'umma ta yi koyi da manzanta da cin halat da kuma aiki wanda an nagari. Allah ya ce: inni bima ta'maluna, ni ga abin da kuke aikatawa, alimun, masani ne. Allah ya san komai, saboda haka na san abin da kuke kuma zan saka muku da shi. Na.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Da kuma Allah ya ce ku sani, wa anna hazihi, wannan ai addinin musulunci, ummatakum, shine addinin ku wanda ya wajaba ku kasance a kansa. Ummatan wahida, kuna al'umma ɗaya. Ai ma'ana addinin musulunci shine al'umma, shine addini wanda ya wajaba ku kasance a kansa, kuna al'umma, alhali kuna al'umma ɗaya. Sannan wa ana rabbukum, kuma Allah ce ni ne ubangijin ku, fattaqun, ku kiyaye ni, ai ku ji saunar ku saba min, domin Allah mai iko ne ga ya kama duk wanda ya saba masa. Na.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
To maimakon su zama abu guda, fata ƙaɗɗa'u, suka yayyanka, amrahum, al'amarinsu, ai addininsu, bainahum, tsakaninsu, zubura, suka zama ƙungiyoyi daban-daban, kamar yadda aka samu cikin Yahudu da Nasara suka zama al'umma kashi 70 da wani abu, ita ma Nasara suka zama kashi 70 da wani abu. To haka ita ma wannan al'umma ta rarraba kashi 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 kashi, kowa da inda ya nufa. To shine Allah ya ce kullu hizbin, ai kowace ƙungiya, bima ladayhim, ga abin da suke da shi, farihuna, suna farin ciki. Saboda haka abin da aka yi mu wannan al'umma ta musulmi mu zama abu ɗaya, kada mu rarraba. To amma ina, sai aka zo aka rarraba, kamar yadda Yahudu da Nasara suka rarraba. Allah ya sauka. Na.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
To Allah ya ce fazarhum, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka rabu da su, su kafirai, fi gamratihim, a cikin batarsu, hatta hina, har zuwa wani lokaci wanda Allah maɗaukin sarki zai kama su da abin da sun kai. Na.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
To Allah ya ce a ya hasabuna, suna zato, annama numidduhum bihi, abinda muke basu muke ƙara su da shi, min malin, na dukiya, wa banina, da 'ya'ya, abinda muke basu na dukiya da 'ya'ya, suna zaton nusari'u lahum, muna gaggauta musu, fil khairati, ga alharai. Bal la yashkuruna, ba sani ba. Ma'ana Allah maɗaukin sarki ya ce wato su kafirai da muke ba su dukiya da 'ya'ya da wadata, shin suna ganin a dalilin mun ba su lahiya, mun ba su dukiya, mun ba su 'ya'ya, muna gaggauta masu abubuwa ne na alheri? Allah ce ban sani ba, ba haka ba ne, istidraji ne ake yi masu. Ai ma'ana ana ba su dukiya, ana ba su 'ya'ya, su zama cikin ƙoshin lahiya da ni'ima, suna nan cikin irin wannan halayya, bagatatan abke sai Allah ya kama su. Irin wannan kamu ya yi komi zahi, domin ƙila in mutum na cikin bala'i to yana iya tuna cewa wani abu yana iya faruwa gare shi, amma idan mutum na cikin ni'ima da jin daɗi aka kama shi a cikinsu, to wannan ya yi muni. To shine Allah ce ba su sani ba da cewa istidraji ne muke masu, ai ma'ana muna yi masu haka don mu kama su kaɗan kaɗan. Na'am.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
To innal ladina, lalle waɗannan, hum su, min khashyati rabbihim, saboda tsoron ubangijinsu, tsoron Allah, mushfiqun, ai ma'ana saboda tsoron Allah ya zama suna jin tsoron azaba Allah. Walladina, waɗannan, hum su, bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu na alqur'ani, yu'minun, suke ba da gaskiya. Na'am.
والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
To walladina, waɗannan, hum su, bi rabbihim, da ubangijinsu, la yushrikuna, ba su shirka, ba su haɗa Allah da wani. Walladina, waɗannan, yu'tuna, da ke ba da ma atau, abinda aka ba su, ai ma'ana Allah ya wadata su da dukiya, su kuma suna ɗiba suna sadaka, suna ayyuka waɗanda an nagari. Na wa qulubuhum wajala, wa qulubuhum, zukatansu, wajala, suna masu yin tsoro na cewa shin ma abin nan da sun kai ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Annahum, cewa su, ila rabbihim, zuwa ga ubangijin, raji'un, masu komawa ne. Na.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
To akasin waɗancan, Allah ya ce shin waɗanda aka kafirai suna zaton abin da muke ba su na dukiya da ‘ya'ya da ni'ima daban-daban kamar muna gaggauta masu da alheri? Allah ya ce ba su sani ba, muna yi masu haka don mu kama su cikin ni'ima. To sai aka ambaci kishiyoyinsu. Allah ya ce waɗannan da ke jin tsoron Ubangiji suna jin tsoron azabarsa, waɗannan da ya zama suna imani da ayoyin Alƙur'ani, waɗannan da ba su haɗa Allah da wani, waɗannan da muka yi masu ni'ima suna ɗiba suna sadaka suna ayyukan ƙwarai, kuma ma idan suna yin waɗannan abubuwa zukatansu suna tsorace, shin ko Allah ya karɓa ko kuma a'a, don sun san masu komawa suke zuwa ga Allah, shine ma'ana annahum ila rabbihim raji'un. To waɗannan waɗanda a haka, Ula'ika, waɗancan, yusari'una, su ne ke gaugawa, fil khairati, ga ayyukan alhairi, wa hum sulaha, ga ayyukan alhairi, sabiqun, suna tsira, ai ma'ana suna neman wane ne zai gabata. To waɗannan su adda alhairi, waɗanda sun ka san lalle a sun yi imani ba su haɗa Allah da wani, sannan suna jin tsoron Allah, suna jin tsoron azabarsa, sun yi imani da ayoyin Allah, suna ɗibar dukiyoyinsu suna ba Allah, kuma ma cikin haka suna taraddadi ko an karɓa ko ba a karɓa ba. To waɗannan su adda alhairi, ba waɗancan ba da an ka ni'imta da ‘ya'ya da dukiya alhali suna saba ma Allah har suna ganin kamar an ba su alheri, ba alheri na ba na.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
To Allah ya ce wala nukallifu nafsan, ba mu ɗora ma rai illa wus'aha, sai abinda an gwargwada abinda taka iyawa. Duk abinda Allah ya shata mana na addini wanda a cikin ikon muna. Kun ga yanzu misali cikin awa 24 sallah biyarta, kuma sallar gabiyar in ka auna duka duka ba ta cin awa guda guda biyar ɗin ga a zuhur, la'asar, magrib, isha'i, asuba, in ka auna tsawonsu duka da waya ka iya kashe musu awa ɗaya. Cikin shekara guda aka ce ka yi azumin wata ɗaya, wata 12 aka ce ka yi azumin ɗaya. In dukiya a gare ka, zakka kuɗi ka mallaki rubu'in dinari, a abin nan dinari 20, ga wannan lokaci an kiyasta su da wajen miliyan ya kai 8. Aka ce ka ba da 1 bisa 40 cikin miliyan 25,000 a zakka, naira 25,000 cikin miliyan. In dabbobi na sai kana da raƙumi 5 za ka fara zakka akuya, sai ka kai wajen raƙumi 26 sannan za a fara bayarwa cikin raƙumi. ‘Yan awaki gare ka sai kana da akuya 40 ka ba da ɗaya, daga nan sai ka kai har 120 duk guda ka bayarwa. To duk abin da Allah ya ce a yi sauƙi gare shi. In ba ka iya sallah tsaye, rashin lahiya ya kama kai zaune. In kana azumi ka kasa, aka ce ka sha ruwa, in ka samu lahiya ka ramka. In ma tahiya ka kai aka kasa yin azumi ka aje, daga baya ka ramka. In ma rashin lahiya ta yi nauyi ya zama gaba ɗaya ba a warkewa, aka ce ka ciyar. To duk wannan shine ma'anar la wala nukallifu nafsan illa wus'aha, babu ɗora marai sai abin da yake cikin ikonta. Waladaina kitabun, Allah ya ce akwai littafi gare mu, yantiqu bil haqq, wanda ke huduci da gaskiya, duk abin da mutum ya aikata yana rubuce. Wa hum, su rayuka mutane masu aikata ayyuka, la yuzlamuna, ba a zalunta su ba. In kai aikin lada ba a rage ma, ƙara ma ma akai daga 1 zuwa 10 har zuwa 70 zuwa ila ma sha Allah, abin da Allah ya so. Amma dai ita 10 Allah mun ce masu man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In kai aiki ɗaya an linka ma 10, amma in zunubi kai yana nan gudan nan ba a ƙari. To shine ma'anat wa abinahum la yuzlamuna, ba a zalunta su, ai ba a rage wani abu na ladan ayyukan alhairi, ba a ƙara ma ga mummuna aikinka. Na.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
To su kan kafirai bar a qulubun zukatansu fi gamratin, suna cikin jahilci, min hadha, ga wannan alqur'ani, ai ma'ana ba su fahimce shi ba. Walahum a'malun, kuma su kafirai suna da ayyuka min duni zalik, saɓanin ayyukan masu imani, hum laha amilun, masu aikata ne ga ayyukan nan nasu, kuma waɗanda Allah zai kama su da su ya azabtar da su. Na.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
To hatta idza akhadna, har lokacin da mun ka kama mutura fihim mawadatansu da shugabanninsu waɗanda ke jagorancin talakawa zuwa ga halaka, Allah ce to in muka kama waɗannan da an mawadata, waɗanda a shugabanni masu jagoranta talaka zuwa ga halaka, muka kama su tun nan duniya da wani bala'i da wata azaba, izahum sai ga su ya ji aruna suna raki, suna ƙara, suna hargowa. Za a ce masu la ta ji arul yawma, kada ku yi raki, kada ku yi hargowa da wani raki a yau, innakum cewa ku minna gare mu la tunsarun, ba a agajinku, ba a taimakonku. In Allah ya kama mutane da azaba a nan duniya, babu mai agajinsu, ba mai hana azaban nan ta Allah ta kama su. Na.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون.
To idan Allah ya kama su da azabarsa tun a nan duniya, da a ce masu ƙarƙana ayati, ayoyina sun kasance na alƙur'ani tutula alaikum, ana karanta muku su, amma kuma fa kuntum kun kasance ala aqabikum ga dugaduganku tanki suna kuke juyawa, ai ma'ana ba ku karɓa alƙur'ani sai ku juya ku ba da baya. Mustakabiri kuna masu girman kai bihi da shi. Wannan lamiri na bihi malaman tafsiri sun yi saɓani a ina yake komawa. Wasu ka ce ai ana ni ga kafiran Makka, mustakabiri kuna girman kai bihi, lamiri yana komawa ga haramin Makka ko kuma Ka'aba. Ai ma'ana ga haramin Makka kuna cikin aminci da wadata, saɓanin ƙabilu na Larabawa waɗanda a cikin tsoro da wahala. To wannan ni'ima da kun ka samu sai ta sanya ku ɗaga, kun ka zama masu girman kai. Ko mustakabiri na bihi, ai kuna girman kai a dalilin Alƙur'ani, cewa ba ku yi imani da shi ba, ga Alƙur'ani an saukan maku kuma ɗaukaka ku ce, amma ba ku yi imani da shi ba. Samira, har kuna tattaunawa a wuraren hirarku, kuna abin da kuka ga dama, tahajjurun, kuna faɗin maganganu waɗanda suke na alfasha da sauran ire-irensu. Da mustakabiri da samiran da tahajjurun dukkan su wannan hali ne ga babin nahawu. Ai ma'ana kuna masu girman kai, in ma da kasance ku kuna da aminci a hurumin Makka, ba a taɓa ku saɓanin ƙabilu na Larabawa, ko ku a'a kuna girman kai a dalilin Alƙur'ani, kuna cewa bokanci na ko hauka, abin nan hauka ce ko abin da ya kama da haka. Sannan har kuna tattaunawa da haka a wuraren hirarrakin ku, kuma kuna faɗin maganganu waɗanda suke na alfasha da batsa, ba ku damu ba. Na.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Shin afalam yadabbarul qawla, shin ba su lura da zancen gaba shi Alqur'ani wanda ke nuna gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai ma'ana sun san Alqur'ani lalle ya saba ma irin magana wanda attasu, kuma sun san Alqur'ani cewa mu'ujiza ne, illa dai suna girman kai. Don wannan tambaya da aka yi ba tambaya ce ta su ba da amsa ba, tambaya ce ta ƙariri. Da Allah ya ce afalam yadabbarul qawla, shin ba su lura da zancen ga na Alqur'ani ba? Ai sun lura, sun san Alqur'ani sosai da sosai cewa lalle abin nan ba magana ce ta ɗan adam ba. Am ja'ahum ma lam yati aba'uhum al-awwali, shin koko abin da bai zo ma ubanninsu na farko ba shi ya zo masu? Shin koko wannan abu da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun irinsa ba? A'a, sun yadda, sun san da cewa an yi annabawa da sun ka gabata daban-daban, kuma an ba su littattafai, kuma suna zuwa cikin garuruwansu irin cikin ƙasar Siriya da Sham, abin nan da Yaman da ina, sun san da wannan. Am lam ya'rifu.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
To ko kuma am lam ya'rifu rasulahum, shin ba san wanga manzo nasu ba cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ba su san shi ne ba. A dalilin haka fahim lahu munkiru, suke musunsa, ba su yadda da abin da ya zo da shi ba. A'a, sun san shi, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san mutum ne mai gaskiya, sun san mutum ne amintacce. Haka mai a bashi manzanci, sunan da sun kai mai al'ami, shi abin da sunan da sun ka bashi. Saboda haka sun riga sun san shi. Am yaquluna bihi jinna, ko suna cewa yana da hauka? Ai ma'ana suna cewa yana da hauka akan zahiri, suna cewa eh yana da hauka ko a'a bokanci na yaka ko abin, amma ga zukatansu sun san cewa gaskiya ne. Domin kuma yadda Allah ce jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, ai sun yi musun abin a bayyane, amma a ɓoye sun tabbatar da abin nan gaskiya ne. To shine na aka ce am yaquluna bihi janna, ko suna cewa ai ma'ana yana tare da hauka. Bal a ja'ahum bil haqq, ya zo musu da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ma al'ummarsa da gaskiya, mutanensa Quraish da gaskiya, shine Alqur'ani wanda ya ƙunshi tauhidi da shari'o'i na musulunci. Amma wa aktharuhum, mahi yawansu, lil haqqi, ga gaskiya, karihuna, masu ki suke, ba su yadda da gaskiya ba. Na.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
To wala wattaba al haqq, da gaskiya ta bi na ananihi alqur'ani, da alqur'ani ya zo masu da ahwa'ahum, abin da suke so na abin da rayukan suke so na cewa Allah yana da abokin tarewa ko kuma Allah yana da ɗa da sauran ire-iren waɗannan. To da a ƙaddarta haka, lafasadatis samawati wal ardu, da sammai da ƙasa sun lalace. Domin abin da a tabbaci na cewa Allah makaɗaici ne, tsarin sama da tsarin ƙasa yana nan yadda yake. Sannan abubuwan da ke gudana cikinmu na rayuwa yana nan yana gudana. Yau misali, da a ce wani an riƙe da rayuwarka, wanda gobe in bai so sai ya kashe ka, ko da wani an riƙe da abincinka sai ya hana ma nan take. Amma duk abincinmu a hannun Allah yake, don rayukanmu a hannun Allah suke, kuma sama da ƙasa ɗin ga duk a hannun Allah take. Inda ya zama akwai abubuwan bauta daban-daban, da wani sai ya ce yau bai san sama ta rusgo, wani kuma sai ya ce a tsayuwa za ta yi. Saboda haka sai faɗace-faɗace tsakanin waɗannan aliha uwayen giji sai ya abku. Saboda haka tsari na duniya duk sai ya lalace. To abin da ya sa muka ga tsari yana tahiya, ya nuna a hannun abu ɗaya shine Allah makaɗaici. To shine ma'ana lafasat samawati, da sama ta lalace, wal ardu, da ƙasa, wa man fihinna, da abin da a cikin su. Allah ce bal a atainahum, mun zo masu, bi dhikrihim, da ɗaukakar su. Alqur'ani shi a ɗaukaka ga Larabawa, shi a ɗaukaka ga wannan al'umma. A ba mu da wani abu da a ɗaukaka gare mu illa Alqur'ani. Saboda haka wajibi ne ya zama mu bi Alqur'ani, mu yi aiki da shi. Sadda duk mun ka kasance musulmin ƙwarai, to shi an ɗaukaka gare mu. Shine Sayyidina Umar yake cewa, ya ce ba za mu ɗauki girma da wani abu ba wanda ba musulunci ba, wanda yake da shi ne Allah ya girmama mu. A lokacin duk da muka nemi girma da wani abu wanda ba shi ba, to kaskanci ne muke tare da shi. Saboda haka abin da a girma wannan al'umma, aiki da musulunci da tsayuwa a kansa. In muna musulmin ƙwarai, shi a girma gare mu. In ba musulmin ƙwarai, shikenan. Sai dai na Umar lokacin da ya zo ƙasar Sham, yana da yan riga ta yi hamma da ɗinke-ɗinke. Ya tarar da Mu'awiya ya sa manyan-manyan tuwahi, an yi irin shiga ta sarakuna. Aka ce mai bari a bashi manyan-manyan tuwahi don kada ya shiga cikin ƙasar Sham inda ake girman mutane da manyan tuwahi, shi shina da waɗanda. Ya ce a'a. Ya ce da musulunci Allah ya girmama mu, da shi muke neman girma. Ya ce amma kai ban hana ka, in kana da buƙata ga wannan Allah ya sani, in ba ka da buƙata ga wannan Allah ya sani, amma ni rigar ga tau ban sauya ta. Waɗannan abubuwa haka suke. To shine ma'anar cewa Ƙur'ani shi a ɗaukakan mu.
Amma in mun ka bashi mun ka kawo abin gato mun bijiri kenan. Shine fa musu an zikirihim ga ɗaukaka su mu'ridun, masu bijirewa ne. Na.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, am tas'alun, ko kana tambayar su harijan wata jinga ga abin da ka zo musu da shi na imani, cewa wani abu kake neman su baka shi yasa ba su yi imani ba? A baka neman ko kwabo gare su, domin mi? Kai ka san fa haraji rabbika, lada Ubangijinka, khairun, ita ta ga duk wani abu da za a ba mutum. Wa huwa khairu raziqin, Allah shine yayin masu azirtawa. Saboda haka ko yaushe mutum shi aiki ya zama Allah ya kabihi da aikinsa, wannan shi akai. Kada mutum ya nufi wani abu na duniya. A in wani abu ya same ka ka samu na duniya bayan ka nufi Allah, wannan ba lahi ka karɓa ba, amma kada ka nufi duniya da aikinka. To shine na aka ce fa haraji rabbika khairu, abin nan da Allah zai baka ya fi duk abin da wani zai baka, ko mina ne kuma. Wa khairu raziqina, Allah shine yayin masu azurta. Na.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
To wa'annaka, cewa kai, la tad'uhum, lalle kana kiransu, ila siratin, zuwa ga hanya, mustaqim, wadda amma daidaiciya, shine addinin musulunci. Na. Wa innal ladina la yu'minuna.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
To innal ladzina, lalle waɗannan, la yu'minuna, da ba su yi imani ba, bil akhirah, da lahira, cewa babu tashin alkiyama, waɗanda ba su yadda akwai tashin alkiyama ba, cewa babu sakamako, babu azaba, su waɗannan an siradi, ga hanya, da nakibun, sun karkace, ai ma'ana ba su akan hanya wadda ta warai. Na.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
To an yi lokacin da azaba ta sauka ga mutanen Makka a dalilin addu'ar da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ka sanya masu shekaru irin shekarun Annabi Yusuf alaihi salam, ai shekaru 7 na wahala. Saboda haka aka jarabe su da fari, har ya kasance in sun katar da kai zuwa sama suna gani kamar hayaki saboda yunwa. To shine Allah ya ce walau rahimnahum, da mun tausaya musu, wa kashafna, muka yayi, ma bihim, abin da a gare su, min lurrin, na wahala kamar yunwa da ta same su, to lalaju, da sun zurfafa, fi ɗuguyanihim, a cikin ƙetare iyakarsu, ya amahuna, suna kai da kawo. Galibi idan mutum ya samu ni'ima to sai ya zama ya fanɗare ya karkace. To Allah ya jarabe su da irin wannan bala'i da azaba, la'alla ko za su dawo ma hanya. Na.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
To wala kad akhadnahum, lalle mun kama su, bil azabi, da azaba, ita ce yunwa, an ka sabkar da fari har sun ka ci kasusuwa, in sun ka tadda kai sama suna ganin hayaki. Amma maimakon su koma ma Allah su yi imani da shi, Allah ya ce fa mastakanu, ba su kankan da kai ba, li rabbihim, ga ubangijinsu, wa ma yatalarruna, ba su zama masu kankan da kai ga Allah ta hanyar roƙonsa ba don ya yayi musu wannan. Na.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
To hatta idza fatana, har lokacin da muka buɗe, min alaihim, akan su, baban, wata ƙofa, za azabin, ma'abuciya azaba, shadidin, mai tsanani, kamar kama mushrikan Maka da aka yi lokacin yaƙin Badar, an ka karkashe manya-manyan su a ruwa sa waɗansu wajen mutum 70 waɗanda suka ji aka halaka su. To lokacin da muka buɗe wannan ƙofa ta azaba, izahum, sai ga su, mublisun, suna ɗebe tsammani ga kowane abin da alhairi. Na'am.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
To sai Allah maɗaukakin sarki ya faɗi hikima ga halittar ji da gani da ba mu hankali. Menene fa'ida ga ji da aka bamu? Mi a fa'ida ga gani da aka bamu? Mi a fa'ida ga hankali da aka bamu? Duk waɗannan abubuwa an bamu su don mu duba zuwa ga ayoyin Allah, mu kaɗaita shi, mu san Allah shine abin bauta, kuma mu san lalle akwai hisabi, kuma mu san akwai sakamako a wurin Allah. To shine aka ce wato wa huwa allazi, Allah shine wannan ansha'a, ai da ya halitta lakum gare ku as-sam'a ji, wal absara da gani, wal ab'ida da zukata da kuke fahimta da su. Amma maimakon ku yi amfani da waɗannan abubuwa ga inda Allah ya ce, sai ya kasance ƙalilan kaɗan ma tashkuruna abin da kuke gode ma Allah. Na.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
To kuma ubangijin nan huwa allazi shine wannan zara'akum da ya halitta ku fil arli anan ƙasa, ko kuma ku sani wa ilaihi zuwa gare shi tuhsharun, za a tara ku a yi muku hisabi. Na.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
To kuma ubangijin nan huwa allazi shine wannan yuhyi wanda ke rayuwa, shine ya halitta ku daga digon mani ko koma jini ko koma tsoka, kamar yadda aka yi mana bayani farkon wannan sura. Aka halicci ƙasusuwa gare ku, aka lulluɓe, aka sanya masa nama, duk wannan sannan Allah ya busa muku rayuwa. Wa yumitu kuma Allah shine mai kashewa, in lokacin wa'adin ku yayi kuma Allah sai ya karɓi rayukanku. Wa lahu gare shi ikhtilaful layli, wato sauyawa dare wannan hari da yini. Dare ya zama yana da duhu, yini akwai haske a ciki. Wani bi dare ya ƙaru ya zama shi da tsawo, yini ya zama ragagge, wani bi yini ya zama da raguwa, dare ya zama da tsawo ko su daidaita. Duk waɗannan alamomi ne na nuna kaɗaita Allah da cewa mai yin haka yana da ikon tadda ku ya yi maku hisabi. Allah ya ce afala ta'qilu, shin ba ku hankali ku lura da waɗannan abubuwa? Na.
بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
To aka ce bal a'a, maimakon su lura su yi hankali, ƙalu sun faɗa mithla ma qala al-awwalu, kamar yadda mutane na farko sun ka faɗa waɗanda sun ka gabace su. Menene magana waɗancan da suka gabace su? Ƙalu waɗancan na farko sun ce a iza mitina, yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa izaman da ƙasusuwa, ƙasusuwa kuma waɗanda suke sun rududdige sun murje a cikin ƙasa, shin a inna lamabusu, za a tadda mu? Suna ganin wannan abu ba yiwuwa, ai ba yiwuwa a tadda su bayan sun mutu sun zama turbaya, ƙasusuwan sun rududdige a cikin ƙasa, a ce an mai da su yadda suke. To wannan abu suna ganin ba abu ne mai yiwuwa ba. Na.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka ci gaba da musun tashin alkiyama, suka ce laqad idina, an yi muna alƙawarin haka na hannu mu, an ce wai in mun mutu ana tashi, wa aba'una, haka uwayenmu kaka da kakanni an gaya masu in sun mutu cewa suna tashi, amma ba mu ga an tayar da su ba. Shi ne ma'ana laqad idina na hannu mu, an yi muna wannan alƙawari, wa aba'una, uwaye da kakanni ai musu alƙawarin haza wannan cewa in an mutu ana tashi. Uwayenmu da kakanninmu an yi musu wannan alƙawari min qablu, gabanin mu mu iso. To tunda ba ga uwayenmu an tashe su ba, kakanni ba a tashe su ba, uwaye ba a tashe su ba, to in haza wannan bai kasance ba illa asatirul awwalin, face tatsuniya ce ta mutanen farko ga tana wadda ake tattaunawa a yi hira a yi dariya. To wannan shine kawai, amma ba gaskiya ba ce.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
To sai tambayoyi da aka yi masu in sai musu tashi alkiyama, to ga waɗansu abubuwa ana tambayar kusu, shin nawa ne? Kulka ce masu liman ardu, shin ita ƙasa, wa man fiha, da waɗanda a cikinta na talikai, wa adda ita, ita ƙasa da kuma waɗanda a ciki na halitta? Ka tambaye su, shin waye su? In kuntum ta'lamuna, in kun san wanda ya halice su da wanda ya mallake su, ku haɗa muna. Amsar da za su bayar, sai ya ƙulo da za su ce lillahi, waɗanda abu na Allah ne. Kulka ce masu, to in kun yarda ƙasa ta Allah ce, halittar da a cikin Allah ya yi, afala ta zakaru, ba kuwa astuwa wanda ya ƙaga halittar ƙasa, ya yi halittun da a cikinta farko babu su, ashe bai zama mai iko ga ya rayar da su ba? Na.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
To tambaya ta biyu, kulka ce masu man rabbus samawati, wa ubangijin sammai as-sab'i bakwai, wai su, wa rabbul arshi, wa ubangijin al'arshi al'azimi wanda take mai girma, al'arshin Allah. Amsar da za su bayar, sai ya ƙuluna, za su ce lillahi, na Allah ne, Allah ya yi su. To kulka ce masu afala tattaqun, ba ku jin tsoron wannan wanda ya yi sammai ɗin nan guda bakwai, wanda ubangijin al'arshi mai girma, idan kun saba mai ba ku jin tsoron ya kama ku? Na.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنا تسحرون.
To har wa yau ka tambaye su, kulka ce masu man biyadihi malakutu kulli shay'in, shin wa adda mallaka komi da komi, wa huwa yujiru, kuma wannan wanda yake shine ke kubutarwa ya tsirar daga azaba, shi kuma in ya kama, wala yujaru alaihi, ba ya kuɓutar da wani daga gare shi. In Allah ya kama, ba mai ikon cewa kamun nan na Allah wani ya ce ya yi ceto gare, babu shi. Kamar wala yujaru alaihi in kuntum ta'lamuna, in kun san amsa to ku faɗa. Sai ya kuna za su ce lillahi, ai duk mallaka komi ga Allah take, komi ga Allah yake. To kulka ce masu fa anna tusharu, a ake sihirce ku, a yaudare ku, a juyar da ku daga gaskiya wanda shi abautar Allah, a ya zama kuka barin bautar Allah? Duk in kun tabbatar da waɗanda abubuwa da kuka ba da amsa cewa su a gaskiya, me ya juyar da ku daga bautar Allah? Na.
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
To bal a atainahum, mun zo masu bil haqq, da gaskiya, wa innahum, cewa su lakazibuna, lalle masu ƙarya ne, masu ƙaryatawa ne ga korewa hadaniya kaɗai ta Allah. Na.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
To mattakhadha Allah min walad, Allah bai riƙi ɗa ba, Allah ba ya da ɗa. Sannan ma kana ma'ahu min ilahin, kun babu wani abin bauta tare da shi. Izan a ƙaddarta da akwai wani shariki, abokin tarewa, misali a ce yana da ƙarfi irin na Allah maɗaukakin sarki, to la zahaba kullu ilahin, da kowane abu wanda aka bauta da ya tahi, bima halaka, da abin da ya halitta. Da wanga sai ce shi yayi sama, ya ɗauke sama ce, wanga ce shi adda ƙasa, ya rusgar da ita, wanga ce shi adda ruwa, ya riƙe ruwa ne, wanga ce shi adda iska da yake shaƙa, ya riƙe iska ne. Kuma na la zahaba kullu ilahin bima halak.
Kuma da ba su barin juna, wala ala ba'dhum ala ba'd, da sashen su ya nuna rinjaye ga sashi, kamar yadda nan duniya daula mai ƙarhi taka afka ma mara ƙarhi ta shanye ta. A yanzu ga irin su Amerika nan, saboda suna da ƙarhi ga duniya, shi yasa kowa tsoronsa ya kai, saboda su adda makamai na yaƙi, su adda kaza da kaza da kaza. To shine ma'ana wala ala ba'dhum ala ba'd, da sashen su ya nuna rinjaye ga sashi. Ai wannan wanda ya fi ƙarhi sai ya kashe wanda ya yi ƙarhi don ya rinjaye ga abin da ya mallaka. Subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah amma ya sifun, ga abin da suke siffanta Allah da shi. Na.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
To Ubangiji alimul ghaibi, shi an masana abin da an ɓoye, wa shahada, da abin da an bayyane. Fata'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikuna, ga abin da suke shirka, abin da suke haɗa Allah tare da shi. Na.
قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kulka ce rabbi, ya Ubangiji, in ma turiyanni, in ka gwada min, in ya zama ina da raina, waɗannan da ba su yi imani ba za ka kama su da azaba tun a nan duniya. Shi amma na ka gwada min mayu a duna abinda an kai musu alƙawari da shi na azaba. To in Allah, in ya zama ina da rayuwata, za ka kama waɗannan mutane da azaba. Rabbi, ya Ubangiji, fala taj'alni, kada ka sanya ni, fil qaumi zalimin, cikin mutane azzalumai, ai kada ka halaka ni tare da waɗanda za a halaka. Allah ka kuɓutar da ni. Na.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
To Allah ya ce wa inna mu ala an nuriyaka, bisa ga mu nuna ma, mu gwada ma, ma na iduhum, abinda mun kai masu alƙawari mu kama su da azaba tun kana da rai, laqadiruna, masu iko muke ga haka, kamar yadda an haka masu ga yaƙin Badar kuma zuwan Allah na da ransa. Amma yanzu abinda akan ka idifa aka tunkuɗe billati hi ahsan, da abinda ai zama mai kyau, a sai ya mummuna abu. In an kai ma abu mara kyau, kai ka saka, kai sakayya da abu mai kyau. Nahnu alamu, Allah ya ce mu an masana bima yasifun, ga abin da suke siffanta a yi na ƙarya, za mu saka masu ga abin da suka yi. Na'am.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
To wa kulka ce rabbi, ya Ubangiji, a'udhu bika, ina neman tsari, ai ina riƙo da kai, ka kare ni, min hamazati shayatin, ga kyafatan nan ta shaidannu, ai karkatar waswasi da suke sawa a cikin zukata. Wa a'udhu bika, kuma ina roƙon tsari, ai ina neman ka kare ni ya Allah, rabbi, ya Ubangiji, an yi halurun, kada shaidannu su halarto ni, ai kada su zo inda nake, domin suna halartuwa da abubuwa marasa kyawu. Na.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
To kafirai wato lokacin mutuwa za su nemi a ba su dama su dawo duniya su yi imani, amma ina, wanda ya tuba lokacin mutuwa Allah baya karɓar tuba tai. Wato kowane mutum bai mutuwa sai ya ga abin da a gaskiya, sai ya ga abin da a gaskiya. To shine Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, har idan mutuwa ta zo ma ɗayansu, ya ga ga gida ne na wuta, don kowane mutum kamin ya mutu za a gwada mai gida ne na aljanna a halayyar mutuwa in ya yi imani, da gida ne na wuta in bai yi imani ba. To in sun ga wannan, ƙala zai ce rabbi, ya Ubangiji, irji'un, kuma da ni. Na ya yi shi akan ta'azimi, ya yi jami'i, Kuma da ni la'alli amalu salihan, ko zan yi aikin ƙwarai, ai in kadaita Allah in yi aikin ƙwarai, fi ma tarakata, ga abin da ni bari ban aikata ba a lokacin rayuwata. Sai a ce masa kalla, a'a, babu komawa, an riga an gama, an baka dama kowace iri ta kai imani baka yi ba. Inna ha, cewa a mai da shi, kalimatun kalimata huwa qailuha, da yake faɗa ba ta da wata fa'ida, an riga an gama. Wa min wara'im, abin da a gabansu, barzakhun, akwai wani shamaki wanda ya kange cewa ba a dawa duniya, ila yawmi yub'athuna, har zuwa ranar tashin alkiyama. Ita barzakhu wuri na tsakanin duniya da tashin alkiyama, to nan an mazauna, saboda haka babu maganar dawa.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
To fa iza nufikha, idan aka yi busa, fi suri, a cikin ƙaho, wato busa in ma ta farko wadda kowa da kowa zai mutu, ko busa ta biyu wadda ake tada mutane, to a wannan lokaci fala an saba bainan, babu nasaba, babu dan wane jikan wane, don kana da wani matsayi a nan duniya wai a ce an raga ma, ko alama wannan ba ya ƙara aiki, iyaka tena ba a cewa ni bani wane nake ko matsayi na kaza ko kaza da kaza, wannan ba a aiki da shi. Shi mana fala an saba bainahum, babu nasaba tsakanin su yawma izin, wannan rana, wala ya tasa'aluna, ba su tambayar juna saɓanin halayyarsu a nan duniya na inda suke tattaunawa, ni na wane dan wane ko wane kaza na ko wane kaza ne, to babu wannan a ranar alkiyama. Na.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
To abin da an ma'auni a ranar alkiyama shine aikin ƙwarai, shi an ma'auni. To shine aka ce kuma faqulan mawazinu, wanda ma'auninsa yayi nauyi da aikin ƙwarai, to fa ulaika, waɗancan, humul muflihuna, su an ba samun rabo. Wa ma khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa da ayyukan ƙwarai ya zama sun ka sauƙaƙa, ya zama miyagun ayyuka sun ka rinjaya, to fa ulaika, waɗancan su ne alladhina khasiru anfusahum, da suka yi hasarar rayukansu, fi jahannama, a cikin jahannama, khaliduna, masu dawama ne, ai ma'ana su yan wuta ne kuma za su dawama a cikin wuta. Allah ya tsare.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Talfa wujuhahum nar, wuta tana ƙona fuskokinsu, wahum, su, fiha, cikin takalihun, ai ma'ana suna gintse, haƙora sun haɗe, wannan leɓe na sama an jaye shi ya kawo tsakiyar kai, wannan leɓe na ƙasa an jawo shi har ga cibiya, haƙora ɗaya. Kun ga yanzu ko mutum a ƙaddarta wanda bai da labba, bai da kyawun gani, ko akwai haƙora tare da shi, to bare an jaye wannan leɓe an yi sama da shi, shi kuma wannan an yi ƙasa da shi. To shine ma'anar kalihu, ai an jaye labbansu na sama ya yi sama, na ƙasa an jaye ke shi ƙasa, haƙora sun zama ga su waje. To shi ma'ana hum fiha kalihu. Na.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
To za a tambaye su idan sun shiga wuta a ce alam takun ayati, ashe ayoyina ba su kasance ba, tutula alaikum, ana karanta muku su, amma kuma wa kuntum biha tukazzibu, ya zama kuna karanta ayoyin nan ba ku yarda da su ba. Na.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
To za su ba Allah amsa, ƙalu, za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ghalaba alaina shiqwatuna, taɓewanmu da rashin arzikinmu shi ya rinjaya a kanmu, da kunna, mun ka kasance qauman, jama'a, dalli, waɗanda an batattu. Haka za su ce ma Allah, rashin arziki na ya same mu, mun ka taɓe, shi yasa zan ba mu yi imani da ayoyin nan ba. Na'am.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
To har wa yau Za su ce rabbana, ya ubangijinmu, akhrijna minha, ka hitar da mu daga wuta, kamar shi mu duniya mu aikin ƙwarai, fa in uduna, in mun koma ga saba ma, fa inna zalimuna, mun kasance azzalumai. Na.
قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
To idan suka ce a fitar da su, in sun koma ga saba ma Allah azzalumai ne, ƙara sai Allah ya faɗa akan harshen mala'ikin da ka tsaron wuta shine Malik, ya ce ikhsa'u fiha, ku nisanta a cikin wuta kuna ƙasƙantattu, wala tukallimuni, kada ku yi magana game da ni ga cewa a ɗage muku azaba, ba a ɗage muku azaba. Domin a can duniya innahu kana fariqun, akwai wata jama'a min ibadi daga bayina, su ne talakawan muhajirai, kuna ɗaukar su abin izgili. Yaquluna, suna cewa su waɗannan jama'ar, rabbana, ya ubangiji mu, amanna, mun yi imani. Su waɗannan da talakawa na muhajiruna suna nuna sun yi imani, suna cewa ya Allah, faghfir lana, ka gafarta muna, warhamna, ka yi rahama gare mu, wa anta khairur rahimin, da kai ne hiyan masu jinkai. Waɗannan waɗanda ke faɗa haka, ku fattahastumun, kun ka riƙe su sukhuriya, abin izgili, kuna izgili da su, irin su Bilalu, irin su Suhaibu, irin su Ammaru, irin su Salmanu, in suna roƙon Allah gafara, suna roƙon Allah rahama, kuna izgili da su. Hatta an saukum, har izgili da su yammantar da ku zikiri, ambatona, wa kuntum, kun kasance, minhum, gare su, talhaquna, kuke dariya. Na'am.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
To Allah ya ce inni jazaitum, ni na saka masu, al yawma, yau, ya sanya su cikin ni'ima da wamamma, bima sabaru, a dalilin hankurin da sun kai bisa ga izgilin da kuke yi masu da cutarwar da kuke yi masu. Innahum, cewa su, humul faizuna, su ne masu samun rabo, ai Allah ya rabbantar da su. Na.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
To kafirai in aka tambaye su mi a gwargwadon zaman da sun kai duniya, Maliki mai tsaron wuta zai tambaye su, ƙala zai ce masu kama labistum, mi a gwargwadon zaman da kun kai fil ardi, a can duniya, adada sinina, na yawan shekaru. To bisa ga azabar da suke cikinta sai su manta da zaman da sun kai, tsawon shekarun da sun kai a duniya. Ƙalu, za su ce labisna yawman, muna ganin da zaman mu a duniya in ma yini ɗan mun kai, au ba ala yawmin, ko rabin yini. Saboda azaba da an gare su sai su ga duniya ba su yi wani zama ba, an mantar da su da duk jin daɗin da sun kai a duniya. To ƙarshe dai sai su ce ma Malik mai tsaron wuta, wato fasalil adi, ka tambayi masu lissafi, ai mala'iku waɗanda ke rubuta ayyukan talikai, su suna gane gwargwadon zaman da muka yi a duniya. Na.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
To Allah zai faɗa masu akan harshen mala'ikin da ke tsaron wuta shine Malik. Ƙala zai ce illa bistum, lalle ba ku zauna ba, illa ƙalilan, sai kaɗan. Wato zama da kun kai duniya in shekara 1000 na 2000, 3000, kaɗan ne daga abin da zai faru gare ku na azaba, domin ku ga azaba ba ta da iyaka. Ko miliyan na shekara an ka ba mutum duniya, an ka auna da azabar lahira, to kaɗan ne. To shi mana illa bistum, ai ba ku zauna ba, illa qalilan, sai kaɗan, law annakum, da dai cewa ku, kuntum ta'lamun, kun san gwargwadon zaman ku a cikin wuta, to da kun ɗauki zaman ku na duniya abu ne kaɗan. Na'am.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
A fasibtun, shin kun yi zaton annama khalaqnakum, mun halice ku abathan dan wasa ba don wata hikima ba? Kuna zaton cewa an kawo ku duniya ba don ku bauta ma Allah ba, alhali Allah ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halici aljannu da mutane sai don su bauta min. To kuna ɗaukar mun kawo ku don wasa, wa annakum, cewa ku ilaina zuwa gare mu, la turja'una, ba a mai da ku, ba shi yiwuwa. Na.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش العظيم رب العرش الكريم.
To fata'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, Allah bayan abu babu hikima, ko mun san hikiman nan ko ba mu sani ba. Al-maliku, Allah shi adda mallaka, alhaqu, Allah shi ad gaskiya, la ilaha illa hu, ba abin bauta da gaskiya sai shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi wanda take mai girma. Na'am.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
To man ya da wanda ya bauta ma Allah tare da Allah ilahan wani abin bauta akhara na daban, fala burhana, babu hujja lahu gare shi, bihi da wannan bautar. Ko kowane lokaci ne ba a bauta ma Allah tare da wani. Fa inna ma hisabuhu, hisabinsa, inda rabbi, yana wurin Ubangiji. Innahu, cewa Allah, la yuflihul kafirun, ko innahu, yadda al'amari yake, la yuflihul kafirun, waɗanda aka kafirai ba su samun rabo. Ka kurka ce rabbi ya Ubangiji igifir, kai gafara, warham, kai rahama ga masu imani, wa anta khairu rahimin, kai ne yayin masu jinƙai, ai kai ne mafificin waɗanda duka jinƙai. Alhamdulillah. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan na fahimci tambayar mai wannan tambaya, kamar yana nufin cewa yana sai da kayayyaki tun kafin a samu tashin farashin kayayyaki. Yana saiwa akan ₦1,000. To amma da aka an samu ƙarin farashi shi ma sai ya ƙara 500, ya ce ko yana halatta?
To abinda an mafi kyawu ya sayar da arha gwargwado kamar yadda ya samu, amma in ya ɗaga farashi don ya wahala da mutane to lalle yana da laifi. Amma in ya zama shi a farashin da aka sayarwa kasuwa, to kaga wannan laifi ne bai da yawa, ko da yake dai ala kulli hali ana buƙatar ya zama mai sauƙi kamar ya shiga cikin addu'ar nan ta manzon Allah da ya ce rahimallahu ma'an samhan iza ba'a, mutum ya zama mai sauƙi in ya sayar. Amma in ya zama haka ko ina kasuwa haka ake sayarwa, ya ɗaga shi zuwa ga wannan, to ba za a ce ya yi haramun ba, ƙyalla ne bai kawo rahama mai sauƙi sauƙi ba za a ce.
Wannan kuma muhawarar da ake ci a cikin social media, ya ce bai san ko malam zai faɗi nashi fahimta ba a ciki, cewa wasu suna ganin halin da ake ciki na macin rayuwa bai kamata a ɗauki nauyin watsa tafsirai a cikin gidajen kafafen watsa labarai ba, a ɗauki waɗannan abubuwa a taimaka ma talaka. Wasu har da radda suke suna faɗa da junansu, ya ce shi me ya kamata?
To ba mu cewa ba a tattaunawa a cikin mutane su faci albarkacin bakinsu, amma in ka lura ga shari'a, shin wanga ɗai cewa an ɗauki nauyin tafsiri misali ko 300,000 ko 400,000, ga inda aka bushe da biliyoyi da sauransu ba ka yi magana ba. To ba a hana mutum ya tattauna, amma ina ganin ai akwai abubuwa waɗanda ba a san iyakarsu ba, waɗanda ake amfani da kuɗaɗe waɗanda kuma ba a tattauna a kansu ba. To sannan an ce tafsiri na alƙur'ani, shin magana wace an ka watsa? Magana Allah ce ko ba magana Allah ba? Sannan ko yaushe karantarwa ta hanya Allah ai magani ta kai ba ɓanna ta kai ba, domin ana son a jawo mutane ga tafarki ne. Saboda haka ba ni ganin cewa ɗan abin da ake kashewa Don kawai wajen tafsiri a ce ya zama wani abin tattaunawa, amma kuma ba mu hana masu social media su yi abin da suka yi. To.